Ba zai taɓa yiwa bawa ya shiga damuwa kowace iri ya karanta wannan an biya mishi buƙatan a ranan kuma a lokacin a sa'a. Wallahi, wallahi, ko sati kake yi sau ɗaya, za ka ga yadda rayuwarka take za ta canja fiye da yadda ake tunani.
Allahu akbar.
In kuɗi ne aka riƙe ma mutum ya riƙe, ka haɗa shi da wannan. Hannu aka sa maka, jarabawa ce, matarka ce ke ɓata ma, kunci ne, harkoki ne suka tsaya, ɗaukaka ce ake nema, biyan buƙata, malam, samun karɓuwa cikin jama'a, wasu ma'amaloli, wasu sihiri ne da aka ma da baka gane kanshi ba. Annabi ya ce cikin ƙarfe 11 zuwa 12, daga 12 zuwa ƙarfe 1 na dare za ka fara. Idan ka zo ka sa rigarka mai kyau, ka sa wandonka mai kyau, ka fetsa wa kanka turare, sai ka yi alula. Bayan ka yi alula sai ka yi fatiha, raka'a biyu ake yin. Idan ka yi fatiha, ƙul huwallahu, bayan ka yi fatiha, ƙul huwallahu, fatiha, ƙul huwallahu, wato raka'a biyu, kowanne fatiha da ƙul huwallahu. Fatiha da ƙul huwallahu, saboda ina shan yawan fitinan kira kuma da jama'a, saboda duk abin da na bayar mutum gashi ya ji fa sai ta kiran ka. To mu muna bayarwa lillahi wa rasuli, samun mu'amalan wayan yana wahala. Saboda haka saurara sosai. Fatiha, ƙul huwallahu, kaga kayi ɗaya. Ka sake fatiha, ƙul huwallahu, raka'a biyu kenan. Idan kai tahiya kana assalamu alaikum, to sai ka mai da goshinka kamar kana sallah.
Sakin sujjada.
Sai ka sa goshinka a ƙasa. Nan ne za ka fara karanta, ka kara karanta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kar ka ɗaga goshin sai ka karfaɗa so 41. Kuma bayan ka faɗan, kar ka ɗaga sai ka faɗi damuwarka.
Allahu akbar.
Aure kake so, gida kake buƙata, mota ce, shaguna ne, kuɗaɗe ne, ka zama minista ne, shugaban ƙasa kake so, wasu masifu ne, jaraba ce na 'ya'ya, 'ya'ya ne na shaye-shaye, kai kanka ne kana biye-biyen maza mata, kana da matsaloli, duk wannan ba za ka bar gurin ba, an amsa maka, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka wannan, na ba ku sadaka lillahi wa rasulihi. Iya wannan yau ka ji mu jinjance wannan, ba sai ka tafi gurin kowa ba. Iya wannan addu'an ta isa ta biya ma buƙata ba dare ba rana, kowane lokaci. Tun lokacin da ka zo kurin tunkari Ubangiji, kai da shi ne za ku riƙa munajati, ba shamakin ji annabi.
Sallallahu alaihi.
Yawa, ga ka ga Allah, daman dare ta yi duhu, malam, Ubangiji yana saukowa.
Na'am.
Ya ji wane ne mai buƙata, ya roƙe ni an biya mishi.
Na'am.
To saboda haka wannan addu'a jama'a, don Allah mu riƙe ta da kyau. Kuma yan jarida, idan Allah sa kun ɗora, ya zama cewa jama'a sun amfana kuma sharing nashi.
Insha Allah.
Saboda al'umma na cikin wani kunci, wani harkoki ne, wani damuwa ne, wani naira abin da zai ce ma ba da shi.
Allahu akbar.
Wani bashi ne ma ba yadda zai iya biya.
Na'am.
Bai sanya ba, to kama wannan addu'a. Wani 'ya'ya ne rashin ji malam, taurin kai, ka ga yaro da ƙiriniya. Wani shaye-shaye, wani tarkacen abubuwa da dama, wani ma matan ne ta gatsa mishi aya hannu malam, wani kuma mijin ne malam, wani ma auren ake so babu.
Allahu akbar.
Kaji. To saboda haka wannan idan mace ta yi wannan ko namiji ya yi wannan, in Allah da in dai buƙata ne, to Allah zai biya buƙata cikin gaggawa. Wannan magana ce ta fita daga bakin Annabi sanda ya rantse, ya ce wallahi bawa ba zai taɓa shiga wata damuwa ko fitina ko jarabawa ya karanci wannan Allah bai biya mishi buƙata ba, wallahi ƙarya ne.
Allahu akbar.
To saboda haka Allah ka samu dace.
Amin ya
Allah ya sa kuna tare da mu. Allah ya biya mana buƙatunmu zahiri da baɗini.
Amin. Amin.